Assalamu alaikum. A wannan bidiyon na son koya muku yadda za ku iya amfani da application guda biyu lokaci ɗaya a wayanku na Samsung. Ba iya lallai wayan Samsung ne take yi ba, akwai wasu manyan wayoyin Android su ma sukan yi irin wannan abu. Abin da za ka yi, misali kana cikin email address ɗinka, kana duba wasu saƙonni, kuma kana so ka buɗe wani application bayan wannan application ɗin misali. Yanda za ka yi shine idan ka yi danna wajen minimize, in ya kawo ka nan wajen, to sai ka dawo saman nan, ka zo inda aka sa wannan alaman icon na application ɗin, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai baka option ɗin nan. Na farko information na application ɗin, na biyu open in split view. To wannan in split view ɗin shine zai baka daman ka iya buɗe wani application bayan wannan shi ma yana buɗe. A yanda za ka yi wannan kuma pop up. Na uku shine pop up, wanda za ka gan shi, za ka iya kama shi kamar yadda ake a kwamfuta. Za ka iya ƙara girmansa, ka iya ƙara girmansa, ka iya kuma rage shi. To misali kana cikin nan wajen, za ka iya buɗe wani application ɗin. Misali ka buɗe browser ɗinka, kana browsing ta web bayan wannan shi kuma yana buɗe. Ko kuma in kana so ya kasance guda biyu lokaci ɗaya shine sai ka taɓa nan, kamar misali browser inda mun taɓa ɗazu, sai ka taɓa split screen na biyun nan. To nan zai baka daman ka zaɓi wani application, shi na farkon zai sa maka shi a sama. Wannan za ka iya kana browsing ɗinka, kana duba abu, maybe kana searching ɗin wani abu ne kana ɗauka. To a nan gurin za ka iya zaɓen wani application ka buɗe shi kamar Facebook haka. Zai yiwu kana Facebook kuma kana browsing ɗinka a internet. Da fatan bidiyon ya burge ku. Idan ka gama kawai kana so ka fita, za ka iya jansa ƙasa haka. In na saman kake so sai ka ja shi sama. In na ƙasan kake so ba na saman ba sai ka ja shi da yanda ka kai zai maka yanda kake so. Da fatan kun ƙaru da wannan bidiyo. Ku yi follow, ku yi like saboda irin waɗannan bidiyoyin da za su yi ta zuwa muku ba ƙaƙƙautawa. Na gode.